أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم عليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. Ina wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya bani daman dawowa a wannan barnamij, wanda idan masu saurare ba su manta ba, muna bisa wasu muhadarori masu taken runduna mai kararren fifike. Wannan kuma zama ne na shida, wanda manufan wannan darasan shine mu kalli abin da ya haifu a cikin tarihi domin mu ɗauki darasi, mu kalli waɗansu jama'a da suka yi gwagwarmaya ko suka yi muƙawama ko suka yi hankuro akan wani abu da suka cimma nasara, me yasa suka cimma nasara, da mai koyi da su. Waɗanda suka yi irin wannan gwagwarmaya, suka yi muƙawama, suka yi gwagwagwa da wani abu, kuma sai suka yi fashal, ba su samu nasara ba. Menene sirrin da yasa ba su samu nasara ba? Wannan shine sirrin wannan karatun mai taken runduna mai kararren fifike, wanda mun zo misali akan rundunan da Ali dan Abi Talib alaihi salam ya kafa mai taken Sharqatul Khamis, na wata runduna ƙaƙƙarfa wadda Ali dan Abi Talib alaihi salam ya hayya ta, ya shirya ta, yake jagorantanta domin ya iya yaƙan ɓanna da ita. Amma muka ba da misalai yadda da aka yi rashin sa'a wannan rundunan ta haɗu da waɗansu jama'an da suke munafukai ne, sannan waɗansu sun abuci shugaban ne da gangan jiki ba da zukata ba, kuma ba su san manufofin Imamu Ali da Abi Talib alaihi salam ba. Wannan sai ya afka wannan rundunan a cikin tarkon makiya. Fin nihaya aka yaudare ta, aka karye fiffiken runduna, ta zama marar amfani. Bayan da muka karanta waɗansu maganganu da Ali ɗan Abi Talib alaihi salam ya dinga yi na suka ga waɗanda suka kassara ƙayan wannan rundunan, muka zo wajen ba da misalin yadda rundunan ta lalace gaya, har yadda ya zama waɗansu da suke kusa-kusa ga Imamu Ali su ma suka iya juya mai baya. Dama a wani hutuba Ali da Abi Talib alaihi salam yana cewa A wani hudubansa yana cewa ala wa inna baliyatakum qad adat ka hay'atiha yawma ba'atha Allahu nabiyahu sallallahu alaihi wa alihi. Wata Allah bi tale ya taɓa faɗewa mutanen sa ya ce ku saurara, jarabawan ku bala'o'i to sun dawo muku kaman yadda suke a zamanin manzon Allah. Sai Ali ya ce musu wallazi ba'athahu bil haqq latubalbalunna balbalatan wa latugharbalunna gharbalatan wa latusaqunna sawtal qidr hatta ya'uda asfalakum a'lakum wa a'lakum asfalakum وليسبقن سابقون كانوا قصروا وليقصرن سابقون كانوا سبقوا. والله ما كتمت وشمة ولا كذبت كذبة ولقد نبئت بهذا المقام وهذا اليوم. Ali da Abi Talib alayhi salam ya faɗa wa sahabbansa sadda aka mai mubaya'a, ya ce bala'i da musiba na irin zamanin manzon Allah ce sun komo sabbi gare ku. Na rantse da wanda ya aiko shi annabi da gaskiya sallallahu alaihi wasallam wa alaihi latubalbalunna balbalatan, za a jarabce ku jarabawa, za a girgiza ku. Wala tugarbalunna gharbalatan, za a tankaɗe ku tankaɗewa, za a girgiza ku a ga waye mai gaskiya, sannan a tankaɗe a fidda gari a fidda tsaki. Wala tusaqunna sawtal qidr, wallahi za a zakuɗa ku yadda ake zakuɗa tukunya. Kaga yadda mai ɗori take saka koshiyanta a tukunya ta zakuɗa, na ƙasa ya komo sama, na sama ya koma ƙasa, yake Ale ce wallahi haka za a muku. Wala yasbiqanna sabiquna kanu qasaru, wa'anda suka rigaya za su rigaya, za su tsere wa'anda can baya kasaru sun taƙaita. To in jarabawa ta zo za su fito filin daga, sai ka gane a ashe su ne mazan, su ne masu yi dan Allah ɗin, ku na bogi ne. Ya ce wala yuqassiranna sabiquna kanu sabaqu, wallahi za a jarraba ku, za a motsa ku, na sama ya koma ƙasa, na ƙasa ya koma sama, har sai ya zama waɗanda da an gaba gaba, sai ka gane kawai fankan fayon ne, ashe ƙarya ne, jarabawa ya zo yau ga sunan sun koma saman baya sun ɓoye, suna gudu saboda jarabawa. Masu kora aje wanda su ne na gaba, masu daraja ta ɗaya, za su koma suna gudu, suna noƙe ma jarabawa, suna cin ta da dubara, suna rage ma kaifi. Sai ya kasance wanda da ake ga ba kowa ba, kuma su za su koma a saha. Ran nan gaskiya ke halinsa. Ali ya ce da Allah nake rantsuwa, ma ka tamtu washmatan, ban ɓoye wata magana ba, wala ka zabta kizbatan, ban yi ƙarya ba, ƙarya ban taɓa ƙarya ba, wallahi abin da na faɗa haka nan ne. Za a jarabce ku, za a tankaɗe ku, za a zakuɗa ku, wannan maganan tabbas haka take. To lokacin da ko aka zo da girgizawa, aka girgiza, bayan an girgiza aka tankaɗe, bayan an tankaɗe aka jakuɗa, sai ga na gaba sun zube. Maƙsi. Sai na gaba suka zube. Wanda daga cikin wannan nake ba da misali akan haɗarin sassaccewa wawaye su ɓata al'amarin wani mutum mai girman sha'ani. Lokacin da wainan Khawarij suka takura wa rundunar Ali alayhi salam, Suka takura wa Shi'an Ali alayhi salam, suka takura wa Imam Ali alayhi salam, ya karɓi yaudaran Amr bin Asi. Daga baya suka ga an yaudare su, suka yi tawaye, ya yaƙe su. Sai Muawiya ya fara farautan su, yana kashin su da takobi da guba, yana sai wasu da kuɗi. Haka al'amarin wannan runduna ƙarfa ya ziganye, ya lalace, ta dinga kowace ranar Allah rage ƙarfi take yi, kowace ranar Allah tana ƙara nisa ga jagoranta, kowace ranar Allah jagoranta yana ƙara samun rashin siƙa da wannan runduna ɗin. Har al'amari ya kai wanda ya ke kira Abdullahi bin Abbas, fitaccen ko na gaba-gaban na kusan Imamu Ali, na hannun damansa, saboda wasan da Muawiya yake yi da kuɗi da yadda ya dinga yaudaran wannan jama'a, har aka ba shi riƙon, Imam Ali ba shi riƙon Basra a matsayin gwamna, ya ɗibi wannan kuɗaɗen mutane a Basra ya haura ya koma wa shi a Makka. Ali alayhi salam ya rubuta mai wasiƙa, wadda muna kan karatun wannan wasiƙa ne lokaci muna alinsa, wanda nan zai ba mu daman mu shiga magana kan Imam Hassan Mujtaba alayhi salam. Mu je da ya rabu da wannan runduna fi nihaya, jagororin runduna daga cikin na gaba-gaba da aka ba shi riko, sai ga shi kawai ya ɗibi dukiyar mutane ya haura ya koma wansu a Iraq. Sai Ali alayhi salam ya rubuta ma Abdullahi bin Abbas wasiƙa, yana cewa: fa inni kuntu asharaktuka fi amanati waja'altuka shi'ari wa bitanati wa lam yakun rajulun min ahli awsaq minka fi nafsi limuwasati wa muwazarati wa ada'i li amanati ilayya. فلما رأيت الزمان على ابن عمك قد كلب، والعدو قد خرب، وأمانة الناس قد خزيت، وهذه الأمة قد فنكت وشغرت، قلدت لابن عمك زهر المجن، ففارقته مع المفارقين، وخذلته مع المخاذلين، وخنته مع الخائنين، فلا ابن عمك آسيت ولا أمانة أديت، وكأنك لم تكن الله تريد بجهادك، وكأنك لم تكن على بينة من ربك، وكأنك إنما كنت تكيد هذه الأمة عن دنياهم وتنوي غرتهم عن فيئهم. فلما أمكنتك الشدة في هيانة الأمة أسرعت الكرة وعجلت الوثب واحتطبت ما قدرت عليه من أموالهم المصونة لأراملهم وأيتامهم احتطاب الذئب الأذل دامية المعز الكثيرة، فحملته إلى حجاز رحيب الصدر بحمله غير متعظم من أخذه، كأنك لا أبا لغيرك، هدرت إلى أهلك تراثك من أبيك وأمك. Ali alayhi salam ya aika ma Ibn Abbas wasiƙa kamar haka, yake ce masa, wannan muna nan ramzi akan yadda in runduna ji da ta cika da imani da kwakumaji, in ta gwamu da malalata, suna iya lalata masu kyawu ɗin. Yace bayan wannan, fa inni kuntu asharaktuka fi amanati, ni fa na kasance na yi musharaka da kai ga amanata, duk abin da ke amana na ne na saka ka a ciki. Wa ja'altuka shi'ari wa bitanati, na saka ka rigan ciki guna, kai matsayin rigan ciki kake, kuma abokin shawara ne. Walam yakun rajulun min ahli awsaqu minka fi nafsi, a raina duk waɗanda suke iyalan gidana ba wanda na yi aminci da shi kaman ka, limuwasati wa muwazarati, saboda yadda ke bayan da lokacinka da dukiyanka da rayuwanka a kaina da shawaranka a gona, ka zan kaman wazirina. Wa ada'il amana ilayya, kana mai da amana zuwa, kana ba da amana zuwa gare ni.
Yace amma abun takaici ba, falamma ra'aita zamana ala ibn ammika qad kaniba Ibn Abbas, sadda kaga zamani ya tsananta ga ɗan uwanka, yanzu al'amari ya lalace ya taɓarɓare. Mu'awiya na kashe sojojinsa, yana ƙwace garuruwan da yake mulka, kaga yanzu sojojinsa suna yi mai tawaye, waɗansu ana sai su da kuɗaɗe, da kaga al'amari ya zamo ma ɗan aminka haka. Wala aduwa qad khariba, kaga maƙiyinsa yana yaƙansa. Wa amanatin nasi qad khaziyat, kaga amanan mutane tayoyinta, an zalunci Imamu Ali. Wa hadhihi al-umma qad fanakat wa shagrat, kaga wannan al'umma ta lalace. Wa shagrat, ta koma wata kara zuga wadda ba ta da mai kula da ita, ta zama tamkan boyen da ta zama banzan gari wadda babu mai kula da ita. Da kaga al'amari ya zama haka ga ɗan amminka, kallabta libni ammika zahar almijanni, sai ka juya ma ɗan amminka ban garkuwa. Wannan kinaya ne a lokacin da kake tare da wani mutum sai ya juya ma baya. Larabawa na cewa fulan fulan, Larabawa suna cewa fulan kallaba li fulani zahar almijanni, wane ya juya ma wane huskan garkuwa, ma'ana da yana yaƙi tare da shi yanzu ya koma yana yakansa. Yace da al'amari ya kasance haka ga ɗan aminka, sai ka juya masa garkuwanka. Fa faraqtuhu ma'al mufariqin, kan rabu da shi tare sun rabu da shi suka mai tawaye. Wa hazaltahu ma'al mukhazilin, kai yarke shi tare da sun kai yarke shi. Wa khuntahu ma'al kha'inin, kai yaudare shi tare da suka yaudare shi. Mu kalli wannan hadarin maganan fa. Fa faraqatahu ma'al mufariqin wa khazaltahu ma'al mukhazilin wa khuntahu ma'al kha'inin. Yace kan rabu da ɗan uwanka tare suka rabu da shi. A lokacin jarabawa ya girma, aka girgiza, aka tankaɗe, aka garwaya. A wannan lokaci sai ga wasu na gaba-gaba ga sojojin Ali sun bar Ali, sun rabu da shi, sun yarke shi, kai sun yaudare sa. Falabina ammika asai, kai yanzu al'amarinka baka yi musharakan jin zafi da baƙin ciki ga ɗan amminka ba. Wala amanata addaita, kuma amanan da ya baka baka tsare ta ba. Yace ke kaman dai wa ka'annaka lam takun Allah turidu bi jihadika, kamar duk jihadin nan da kai tsawon lokacin da kai da ni kana yakan banna, ka ce dai ba da Allah kake ba shi. Wa ka'annaka lam takun ala bayyinatin min rabbik, kamar duk lokacin da ka share tare da ni, yanzu da jarabawa ya zo sai ga ka ruɗe, ka canza, ka min tawaye, ka yaudare ni, ka bar ni, ka yarda ni, ka dai ce tun farko baka yarda da ni ba, ashe tare da ni ɗaya kake. Wa ka'annaka innama kunta taqidu hadhihi al-umma an dunyahum, ka dai ce yanzu kai ashe tun inda aka fito kana ma wannan al'umma dubara ne don ka samu duniyarsu. Wa tanwi girratahum min fai'ihim, kawai kana nufin ka yaudare su ne daga ka ruɗe su ne daga fai'i ɗinsu. Falamma amkanatka shiddatu, yanzu da ka samu tsananin makanuwa ga dukiyarsu, fi hiyanatil amma, fi hiyanatil umma, lokacin da dama ta samu gare ka ta yaudaran al'umma, a sara'atal karra, sai kai gaggawa ka ɗibi rabonka. Wa ajaltar wasaba, ka gaggauta zabura kamin a ƙare kai kai naka rabo. Wa haka ɗafta ma ƙadarta alaihi, kawai kai yagi abinda kake da ikon yaga min amwalihim, na dukiyoyin bayan Allah almasuna wadda aka tsare a baitul mali. An tsare kuma dukiyar ne li aramilihim, dan matansu da suke basa da maza, an kashe mazansu a wajen yaƙi. Wa aitanayin dukiya ce ta ƴaƴan shahidai, yanzu kawabta Daga Basra ka yi Makka, ka cika jikkarka. Ihtitafa zi'ibil azal, ka yi musu yaga irin yagar kura wadda take abin yi wa rauni, yadda take yin, yadda take yaga ga damiyata da na'izil kasirati, irin yadda kura ke ɗauki ta warki akuya kararra, haka kai yagi dukiyar bayan Allah. Fahamaltahu ila Hijazi, kallo da daga Iraki kai Hijazi. Rahiba sadar, ƙirjin ka baka jin komai, bi hamlihi, akan ka ɗauki kayan mutane. Gaira muta'assimin, kana jin ma baka yi lahin komi ba, hakkin ka kaɗi ba. Ka annaka la azali gairik, ka ce dai ba uba ga waninka. Ali alayhi salam ya faɗa masa haka ne. Laraba na ta la abalaka, amma su bayu na Allah sukan faɗin gaskiya fil jiddi wal hazal. Da haka bai ce wa Ibn Abbas la abalaka ba, sai ce la abali ghairik, waninka bai da uba. Hadarta ila ahlika turaka, ka ce dai kai ka zo ma iyalinka ne da gadon da ka samo daga ubanka da uwarka. Ali ya ce fa subhanallah, amma tu'minu bil ma'ad? Ibn Abbas, ba kai imani da alkiyama ba ne? Aw ma tahafu niqashil hisab, ba ka jin tsoron munaqashar hisabi na Allah? Ayyuhal ma'adudun kana fi indana. Ka kalli wannan magana, ya kai wannan da aka lisa wawa ya zamo gummu. A ana lisa ka, ka zamo gummu, amma yau da jarabawa ya zo, ashe ba tare muke ba. Ya kai wannan da ake lisafawa, kana indana, ya kasance gunmu, min zawil albab, daga ma'abuta hankula. Mu da gunmu mu mun ɗauka kai mai hankali ne. Haka wa'annan sojojin na gaba-gaba na Jaishul Khamis, na Shirratul Khamis, imanin su ya zuganye, izan su ya roshe, suka fada Farisa ga makida ɗin Amru bin Asi. Wannan ya kai har suka je suka yaudari Ali da Abi Talib alaihi salam. Wannan shine aqiba duk wata jama'an da ta ƙi bin umarnin jagoranta, bi nihaya za a yaudare ta. In an yaudare ta, komai mujahadanka, komai addininka, a ƙarshe za a rusa addinin, za ka koma baka da addini ne, shikenan. A abin da ke zargin wasu da shi, kai ma za ka koma kana haka ɗin. Wannan misali ne da Ibn Abbas ya yi wa Imam Ali alayhi salam, da kukan da Ali alayhi salam ya yi akan Ibn Abbas, ya ce da kaga zamani ya tsananta ga ɗan uwanka, maƙiyi yana yaƙan ɗan uwanka, ya ce sai kan rabu da shi tare sun rabu da shi, ka yaudare shi tare suka yaudare shi, ka yarbe tare sun ka yarbe shi, kai ma ka bar shi. To haka Imamu alayhi salam a iya wannan halin, sai Muawiya ya lallabo ya aiko Abdurrahman bin Muljam al-Muradi ya kashe shi. Da ya kashe Imamu alayhi salam, kuma sai suka yi gaggawa, suna da kafafen yaɗa labarai, suka ce ai Hawarij sun kashe Imamu alayhi salam. Alhali Abdurrahman bin Muljam ba Hawarij ba ne. Akwai dalilin da ke nuna cewa bai bisa mabda in Hawarij, kuma ba a yi yaƙin Nahrawan da shi ba, bai cikin mutum takwas ɗin da suka sha a Nahrawan. Amma haka kafafen yaɗa labarai suka yayata Hawarij sun kashe Ali alaihi salam, alhali a hakikanin al'amari Muawiya ya kashe Imamu Ali alaihi salam. Na kashe kamar irin yanzu ne rigimar siyasa, sai wani ya lallako cikin duhu sai ya kashe ka, sai ce dan Boko Haram ya kashe shi, shi kenan sai a tsaya nan, kaga ba a biyan shiga. To haka ne abin yake ai. Sannan duk ka tsaya ka yi lako-lako, to za a lallako cikin duhu sai a kashe ka. Ana kashe ka sai a ce yan Boko Haram ne, ba shi kenan ba. In wani gwamnati ya ɗauki nauyin haka, to shi ne jidali da koma a kansa.
To amma ya ce 'yan Boko Haram sun kashe ka ba, ba shi kenan ba, sun ci bilis tunda sun suna jeji ba a san su ba. To haka Muawiya ya kashe Ali alayhi salam, ya ce hawarij. Domin a musaba ɗin Boko Haram a yanzu shi ke daidai da hawarij a baya. Hawarij ɗin ma zai ce ma inda za a ɗau Boko Haram a dinga riba, a dinga yi baya, ai ta kariya zamani, ai ta kwanuka, sai sun koma inda hawarij. Wallahi da za a naɗe zamani daga yau sai a ce ga Boko Haram, sai a naɗe ta ta yi baya, ai ta yi, a naɗe zamani ya koma, wallahi sai sun koma na harwan. To haka a cikin wannan yaudara aka zo aka kashe Ali, aka ɗora nauyin kashin Ali akan wuyan hawarij. To don shi haka abin yake faruwa kuwa yanzu nan. Za a iya a yaudare ka, a biyo dare a kashe ka, a ce Boko Haram sun kashe ka, shikenan. To haka Ali alayhi salam yayi shahada, ya bar wannan rundunan da fifikenta ya kare gado ga ɗansa Hassan alaihi salam. To lokacin da hakan ya faru, an yi wa Imamu Hassan alaihi salam mubayi'a, amma kada mu manta wannan runduna ta riga ta yi rauni, an karya fiffikenta tun a Siffin, ta sake ƙara rauni a waƙi'an da aka yi na yaƙansu da Ali yayi a Nahrawan. Ƙarawa da ƙarau, an saye sauran kwamandojin Ali alayhi salam da kuɗi, an kashe wasu da takobi, an kashe wasu da guba, sannan kuma an kashe Ali alayhi salam. Dole wannan rundunar ta ƙara rauni. Da haka Imamu Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya gadi wannan rundunan ga Amirul Mu'minin Ali alaihi salam bayan da fifikenta ya kare. Dama tuni kamin Ali ya yi tahi ila rafiqil ala, ya san amfanin rundunan ya kare, ba za ta iya kai labari ba. To haka Imamu Hassan al-Mujtaba ya gadi wannan runduna. Ana mai mubayi'a, wasiƙu na zargin juna sun kaure tsakaninsa da Mu'awiya da Abu Sufyan. Lokacin da Mu'awiya ya tabbata cewa ya riga ya saka ‘'yan leƙen asiri a wannan rundunan ta Imamu alayhi salam, wadda yanzu ya bar ma Imamu Hassan Mujtaba alayhi salam gadonta. Mu'awiya yana da siƙa da cewa yadda wannan rundunan ba ta iya nasara ba a rayuwar Ali alayhi salam, to a yanzu za ta yin ƙara rashin cin nasara. To da aka yi mai mubayi'a da hilafanci, kuma sun mai mubayi'a ne ala harbi man haraba wa salmi man salama, suka mai mubayi'a kan za su yaƙi duk wanda Imamu Hassan ya yaƙa, za su yaƙe shi, kuma duk wanda ya zauna lafiya da shi za su zauna lafiya da shi. Wannan ya faru a ranar Juma'a 21 ga watan Ramadan, shahar Ramadan, shekara na 40. A wannan lokaci aka yi wannan mubayi'a. Bayan da aka yi wannan mubayi'a, Imamu ya tafi, sai ya fahimci cewa a cikin rundunan nan kawai gangan jikinsu take tare da shi, amma wayannan rundunan ba nashi ba ne, na Muawiya ne, kawai yana tsakan rundunan wani makiyinsa ne da yake yaƙa. Sai Imamu Hassan ya so ya jarraba wannan runduna ya gashin inda zai dwago yaƙi da Muawiya har za su iya dakewa su ba shi haɗin kai. Sai ya je ke ya yasa aka kira aka haɗu. Na Muawiya sai rubutawa Imamu Hassan al-Mujtaba alaihi salam risala, yana ce masa amma ba'da fa innaka da sastar rijal. Ya rubuta wasiƙa yana cewa amma bar fa innaka da sastar rijal li ihtiyal wal ihtiyal wa arsalta al uyun ka'annaka tuhibbu al liqa wa ma ashaku fi zalika fatawaqahu insha Allah. Sai Imam Hassan Mujtaba Ya rubuta wasiƙa zuwa ga Muawiya, ya ce ka saka ‘'yan leƙen asiri da waɗanda ke muhawalan su yi mini kashin gilla yadda aka yi wa Imamu Ali alaihi salam. Ka saka ko ina ‘'yan leƙen asiri a cikin gwamnati na. Ba na shakkan wannan, kana tsammanin yaƙi ne, ka jira haka. To da labarin ya zo wa Muawiya, ya wa'annan saƙonnin sun ci gaba da zuwa da dawowa a tsakaninsu. To haka aka yi ƙarshe dai sauran sojojin da suka rage a wannan runduna munafucinsu ya bayyana, suka dinga zarewa suna bin Muawiya, kai har sai da al'amari ya kai Imamu Hassan Mujtaba alaihi salam in zai fita sallah sai ya sa silki a ƙarƙashin tufafin, a ƙarƙashin kayansa, yakan sa silki sannan ya saka kayayyakinsa, saboda bai da aminci da wagga runduna. Kuma sirrin haka yaudaran su ne da an kai can baya, wannan abin ya zo ya zama aibi a kansu, ya lalata tarbiyyansu gaba ɗaya. To lokacin da ya fahimci haka, sai ya jaraba mutanensa, ya yi wani huɗuba, ya hau mimbar ya yi huɗuba, ya yabi Allah, ya yi huɗuba, ya shiga yana kwaɗaitar da wannan rundunan da fifikin da ya riga ya kare, yana zaburan da ita ga yaƙan makiya. Abin takaici, falan ya jibbo ahadun minhum bi kharfin, duk cikansu babu wanda ya amsa ma Imamu Hassan Mujtaba da harafi guda. Mutum ɗaya daga cikinsu bai yi magana ba. A lokacin da Uday bin Hatim ya ga haka, sai ransa ya ɓaci, ya miƙe ya ce subhanallah, ma aqba hadha al-maqam. Ƙarfi ya tabbata ga Allah, me yafi muni daga wanga matsayi irin wanga da muka gani yau? Ala tajibuna imamakum wa bin binti nabiyikum? Ba ku karɓa ma imaminku, ba ku karɓa ma ɗan ɗiyar annabinku Fatima salamullahi alaiha. To a lokacin da munafucin ya bayyana, sai jama'an ta noƙe, aka samu su ‘yan kaɗan suka tashi suka ce to yanzu mu za mu bi ka mu tafi. Kaga rundunan kullum taɓarɓarewa take ƙara yi. Yana kuma yana hawan dokinsa domin ya je wajen ma'askar ɗin zai tara sojojin. Mafi yawan mutanen sun kai zamansu, ba su cika wannan alƙawarin ba. Sai Imamu Hassan ya sake huɗu ba cikinsa yana cewa garartumuni kama garartum man kana qabli, kun ruɗe ni kaman yadda kuka ruɗi wanda yake gabana Ali alaihi salam. Ma ayi imamin tuqatiluna ba'di, tare da wani imami ne za ku yi yaƙi bayana? Ma'al kafir azzalim, kuna nufin za ku koma tare da kafiri azzalimi allazi la yu'minu billahi wala bi rasulihi qattu, wanda bai taba ba da gaskiya ba ga Allah, bai taba ba da gaskiya ga manzon Allah ba da dai. Wala azhara al-islam huwa wa bani Umayya, da shi da shugabanninsa Banu Umayya, shi Muawiya, ba su taba bayyana musulunci ba illa farqan min as-sayf, fati dan tsoron takobi suka yi. Wannan a Muntaha al-Amal fi tarihin Nabi wal Al na al-marhum Sheikh Abbas al-Qummi ridwanullah alayhi ya rubuta wannan a shafi na 100, juz'i na 1, shafi na 317. To a lokacin da ya tabbata cewa wannan runduna fifikinta ya kare, ba za ta iya biyan buƙata ba, sai ya aika wani jagora, wani komanda daga Kinda, ana ce masa Hakam, ya ba shi runduna mutum 4,000. Imamu Hassan alayhi salam ya ce masa ya tafi a Ambar ya kafa sansanin soja.
Kada ya yi komi in ya zo har sai in shi ya bashi umarni. Wannan hakan ɗin, wannan komanda da aka ba soji 4,000 ya je Ambar ya sauka, Mu'awiya ya samu labari, sai kawai Mu'awiya ya rubuto masa wasiƙa yana ce masa, idan ka zo zuwa gare mu, za mu baka mulkin da ya fi girman wannan na wani sasannin Sham, na wata jazira wadda ta fi wannan da yanzu Imamu Hassan ya baka, mu za mu baka saman shi. Sai ya aiko masa dirhami 500,000. Dirhami 500,000. Ai wannan komanda ɗin Imamu Hassan da ke jagorantar sojoji 4,000, wallahi wannan maki Allah sai karɓi wannan dukiya kawai ya juya wa Imamu Hassan ya koma tare da Muawiya. Ba inda ma da shi ɗai ɗan tsiya, sai da ya ɗibi daga cikin 4,000, sai da ya samu ƴan rakiya 200 sun ka dawa mai, aka bar runduna mutum 3,800 ba su da jagora. Jagoran ya tafi, an saye shi. Da labari ya je ma Imamu Hassan alayhi salam yayi khutuba, yace hazal kindi tawajjaha ila Muawiya. Wannan bakin jiyan ɗan kabilan Kinda ya koma inda Muawiya, wa gadara bi wa bikum, yayi yaudara gare ni, yayi yaudara gare ku. Yace na ba ku labari, ba na faɗa na sake faɗa, annahu la wafa lakum, ba ku cika alƙawari. Ashe duk wani al'umma da ta kasance haka, duniya ta ƙawata har ake iya ba ta kuɗi ta yi sharri da makida wa masoya Allah, ba ta cin nasara. Imam ya ce antum abidu duniya, ku bayin duniya ne. Ya ce amma yanzu zan koma iza wani mutum bayan wancan. Ya ce kuma na sani shi ma zai yi abin da ɗan uwan shi ya yi, amma za ni aika ya sake iza wani mutum daga ƙabilar Murad da runduna ta mutum 4,000, ya kira shi a gaban kowa, ya sa shi ya yi rantsuwa, ya riƙe alƙawali da abin da da dutse zai ɗau wannan alƙawali da Allah wallahi in bai cika ba zai roshe. Wannan mutumin ya ɗauka. Wallahi yana ba da baya Imamu Hassanul Mujtaba alaihi salam ya ce zai yi yaudara. Shi ma yana sauka a Amba, kawai yan leƙe asiri na cikin gida suka aika wa Muawiya suka ce sabon kwamanda ya zo da wasu sojoji. Ya sake rubuta mai irin Muawiya sake rubuta irin yadda ya rubuta ma wancan na farko, ya aika mai, ya ba shi dirhami 500,000. Ya ce kuma zai ba shi wulaya daga cikin yankin Sham. Al-Muradi ɗin nan shi ma sai ya juya wa Imamu Hassan al-Mujtaba, ya yi yaudara ya koma inda Muawiya. Haka komandojin Imamu Hussein Hassan alayhi salam na wannan karyayyen rundunan da ya gada ga Amirul Mu'minin alayhi salam, aka dinga saye ta da kuɗi tana wa Muawiya aiki. A jumlance, lokacin da Imamu Hassan alayhi salam ya so fita zuwa yaƙan Muawiya, ya bar Mughira bin Nufal bin Harith ya hanifance shi a Kufa, ya ce mai ya kwaɗaitar da mutane su ɗauki makami su cin mai. Haka ya tafi da rundunansa har sai da ya zo na ake ce Madairu Abdurrahman, ya tsaya a kwana 3 har mutane su haɗu. A lokacin da ya duba rundunansa gaba ɗaya, ya same su 40,000, mutum 40,000.
Tsakanin wanda yake kan doki da wanda ke tsaya kan ƙasa. To yanzu sai ga kaman ai runduna ya haɗu mutum 40,000. Sai ya kira Ubaidillahi bin Abbas. Mun ji ta Abdullahi bin Abbas, sai kuma ya koma kira Ubaidillah bin Abbas, ya ce masa ya bin al'ammi, ya bin al'ammi, ya kai da ammina, inni ba'isu ma aka isina ashara alfan min al-fursan. Zan aike ka da sojoji rundunan soji mai mutum 12,000. Famji bihim, tafi da su hatta tastaqbila Muawiya, haka cimma, haka huskanci Muawiya. Ina nan zuwa, amma tafi tare da mutum 12,000. Amma ga wasu mutane bi ka shawarce su duk abin da za ka yi. Na ɗaya Qais bin Sa'ad, na biyu Sa'id bin Qais. Idan kun fafata da Muawiya da wagga runduna mai mutum 12,000, in ka faɗi shahidi an kashe ka, kai shahada, to wanda zai karɓi jagoranci shine Qais bin Sa'ad. Idan Qais ma ya yi shahada, to Sa'id bin al-Qais ya karɓa. Haka Imam Hassan alaihi salam ya tafi, wannan runduna ta tafi har sai da ya zo a Sabatul Mada'in, ya sauka a wannan wurin ya kwana. Lokacin da ya wayi gari sai ya so ya jarabta mutanensa, sai wata huɗu ba ta shaguɗe wadda take iya ba mutum dama ya fassara duk yadda ya ga dama. Da yi wannan huɗu ba yake cewa amma ba'ad fa inni wallahi la arju an akuna qad asbahtu bihamdillah wa minna wa ana ansa wa khalqallah li halqihi. Yace bayan wannan lalle ni ina ƙauna in kasance na waye gari da godiyan Allah da baiwan Allah, ni na bi kowa nasiha ga bayan Allah. Wa ma asbatu mutahammila ala almuslimi daghina, ban zamo ba ina ɗauke da wani keta ko jin haushi ga akan wani musulmi. Wala murida lahu bi su'in wala ghafila, kuma bana nufin mummuna ga kowane musulmi ko halaka. Ala wa inna ma takrahuna fi jama'a khairul lakum mimma tuhibbuna fil firqa. Ko sani abin da kuke kyama a cikin jama'a ya fi alkhairi gare ku daga abin da kuke so a cikin rarraba. Sai ce ala wa inni nazirukum khairan min nazarikum li anfusikum. Ni mai nazari ne gare ku, mai duba na gare ku fiye da kuke duba ga kawukanku. Fala takhalifu amri, kar ku saba mal amarina. Wala taraddu alayya ra'ayi, in zumku da wani ra'ayi kar ku maido mini shi. Gafara Allahu li wa lakum, Allah ya fi yi gafara garan da ku, wa arshadani wa iyyakum, ya shiryar da ni da ku lima fihi al-mahabbati wa rida, ga abin da ke akwai soyayya da yarda. A shi ko da gangan ya musu irin wannan huɗu ba ya jaraba su. Sai wannan ya fara beban wannan, suka ce kuna ga me yake nufi? A kawai son yake yi kawai ya yi sulhu da Muawiya. Ba sai aka fara yin ɗako na balamar ya koma tabo ka jiya, aka fara cewa kafara wallahi rajul, wannan mutum ya kafurta. Haka suka yi da suka wannan wutan ta fara ruwa, kamin ka ankara har sun kawo hari a heman da imamu yake sallah, da duman da ke ƙarƙashin cinansa yana sallah suka tabje. Abdurrahman bin Abdullahi al-Azdi ya tazgo a gelensa daga kafaɗan Imamu Hassan Mujtaba alayhi salam, ya tazgo gelensa. Imamu ya zama ga ya zaune yana rataye takobi babu mayafi. Ya kirayo sojojin suka zaburo aka kewaye imam. To yanzu dai lura da cewa wa'annan sojojin mai tasu ta fito, ashe waɗanda dama ba abokan yaƙi ba ne. In ya zo Abin da ya faru ga wancan zamanin da Ali ya yaƙi Muawiya shi zai kuma kararruwa. Da haka sai kama hanyarsa zuwa Mada'in. Yana shuɗawa ga wani wuri mai rukuki, kawai wani mutum daga Bani Asad ana ce mai Jarrah bin Sannan, sai ya riƙi linzamin alfadarin Imamu Hassan alaihi salam, ya ce Allahu akbar, asharakta ya Hassan kama asharaka abuka min qabl. Ya ce Allahu akbar, wato dai Hassan ka zan mushriki yadda ubanka farko ya zan mushriki. Haka Jarrahu bin Sannan ya faɗa ma Imam Hassan Mujtaba alaihi salam. Yana riƙe da wata doguwar kibiya, ya saka mai ita a kafaɗa a tattaransa, tana da dafi. A wannan lokaci ne aka ɗauko Imam alaihi salam aka je da shi Mada'i, har ma aka fara shawara. Wasu suka fara cewa kawai yanzu abin da ya fi yanzu ai Hassan ɗin kanshi ai mayan kuɗi ne, yanzu ne zai hana ma kawai a tunkume shi aka kai mu Mu'awiya shi mu ya ba mu mulkin, ya yayyanka muna inda zai ba mu, mu ma mu je mu hole, ya kuma ba mu mayan kuɗi mu je mu yi gadara. Aka fara shawarwari, suka fara kawo shawara halin da yanzu Imam yake na jiya, ai da ma kawai a tsayar da shi kawai, me zai hana yanzu gashi jarihi ne ba lafiya, kawai mu je mu lallaba mu ga Mu'awiya mu daidaita, mu ce mai to ma za mu ɗauko mai shi kyauta mu kawo mai, ya yi mu ya ba mu abin da zai ba mu tafi abin mu. Kar ka manta tarihi yana maimaita kansa ne fa. Haka dan Fatima salamun lahi alaiha, Imam Hassan Mujtaba, sojin suka raunanan da shiya aka soke su aka tattaransa a lokacin da yake karɓan magani, suka fara shawarar miƙa shi gawa ga Muawiya dan Hindo. Wani Mukhtar yake ba da wannan labarin, a Mukhtar yake ba da wannan shawara. A Abbas al yake cewa lokacin da aka ɗauki Imamu Hassan akan gado zuwa Mada'in, fa anzala bihi ala Sa'ad bin Mas'ud al-Thaqafi, an sauke shi akan Sa'ad bin Mas'ud al-Thaqafi. Shi ma'aikaci ne ko gwamna ne na Ali alaihi salam, kuma ammi ne na Mukhtar bin Ubaid al-Thaqafi. Sai Mukhtar bin Ubaid al-Thaqafi ya ba amminsa gwamnan Ali shawara. Ka kalli wannan hadari fa. Sa'ad bin Mas'ud al-Thaqafi gwamna ne na Imam Ali, ya ba shi riƙon wani gari. Yanzu ga ɗan Fatima ɗan Ali, maƙiya sun sokai da kibiya, an ɗauko shi jarihi saboda kibiyan yana dahi, a mai jiya a wannan garin, wanda shi shugaban garin baban Imamu Hassan Ali, shi yabba Mukhtar bin shi yabba Sa'ad bin Mas'ud Thaqafi riƙon wannan gari. Sai amminsa Al-Mukhtar bin Ubayd Thaqafi ya kai shawara ga Sa'ad bin Mas'ud, yace kawai abin da ya kamata mai gida, kawai mu miƙa shi ga Muawiya kawai, don in muka yi wannan zai ba mu wilayar Iraq gaba ɗaya. Mu kalli yadda Imamu Hassan ya yi arha a mabiyansa, ya yi arha har a cikinsu wani ya soke shi da kibiya. Bayan haka suke shawaran ɗaukan shi su miƙawa maƙiyinsa, maƙiyin Allah da manzan Allah, don a ba su mulki. Sai Sa'ad bin Mas'ud ya ce ma Mukhtar bin Ubayd Saqafi, qabbahaka Allah, qabbaha Allah ra'ayik, Allah ya munana wannan mummunan ra'ayin naka. Ana amilu abi, ni ma'aikacin babansa ne, wa qad ita mana ni, ya amince da ni, wa sharrafani, ya ɗaga darajata, ya bani gwamna. A an sa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, in manta manzon Allah, wala ahfazahu fi ibni ibnatihi wa habibatihi, Ba za ni kiyaye manzon Allah ba a cikin sha'anin ɗan ɗiyarsa masoyiyarsa? Wai yanzu ka ce mini duk in yi wanga butulci, wai in ɗau ɗan manzon Allah in ba Muawiya ɗan Hindu? Haba! To da shi an Ali suka ji an fara tsuntsun a ɗauke shi a miƙa shi ga maƙiya. To wannan yasa suka zo suka zagaye sa, aka zo da likita ya dinga mai magani har ya warke. To shi wancan Ubaidullah bin Abbas yana zuwa da wannan runduna ta mutum 12,000, wanda ɗan ɗan Abbas ne, shi ɗan amin Imamu Husaini ne, yadda bin Abbas yake ga Imamu Ali haka yake ga Imamu Hassan alaihi salam. Muawiya ya samun labarin cewa Ubaidullahi bin Abbas, Imamu Hassan ya aiko shi da wata runduna mai sojoji 12,000. Kawai sai Muawiya ya aiko mai, domin shi babbana, sai aka aiko masa alfu alfu dirham, aka aiko mai dirhami dubu so dubu kan miliyan 1, dirhami miliyan 1. Amma yu'ajjilu min hannis, yanzu ga rabi cash za a bashi dirhami 500,000. Su sauran da aka saya akan dirhami 500,000 ne, amma da yake shi babbana hamma dan annabi Imam Husaini ne, Ubaidullah bin dan Abbas ne Abdul Muttalib, shi miliyan 1 za a bashi, za a bashi dirhami miliyan 1, amma ga rabi in ya zo sai a tunwaye mai. Wallahi al'azim fansalla Ubaidullah fil layli ila ma'askar Muawiya. Komandan gaba ɗaya, jagoran duka duka na rundunar wanda Imam Hassan ya aiko da mutum 12,000, wallahi ya zare ya bar su, ya sonke. Suwa'iya ta waye, aka kira sallah, babu jagora ya ba da sallah. Aka buga sama da ƙasa, babu Ubaidullahi bin Abbas. Ya dai aka rasa iskan da ya ci shi, a wani kogo ya faɗa, wani kihi ya haɗe shi, yana a cikin wani kada. Labari ya fi, kuma ba na tsammanin wani ifiritin min aljinni ya zo musu da labari cewa ga inda yake. Aka samu rudu, aka samu firgici. Babban mutum irin wannan Ubaidullahi bin Abbas dan Abdul Muttalib, jagoran sojojin Imamu Hassan alaihi salam, yana kiyadar runduna mai mutum 12,000, ya tsere ya bar su ya koma inda Muawiya. To lokacin da labari ya zo musu, su rundunan sun ka gane dai jagoran su an sai imaninsa, an zuba mai zunzurutun kuɗin da bai iya kyalewa, kuma ya sallama. Dan aka yi duhun dare ya waske ya bar rundunan, idan aka ya bar wannan garken ba makiyayi. To amma ai akwai wani, akwai Qais bin Sa'ad jagora na biyu. To shikenan sai zai ba mutane sallah, ya ce kin lamarin wannan runduna. To daga nan sai rubuta sako na musamman ya aika ma Imam Hassan Mustafa alaihi salam cewa wa dan uwanka dan amminka, dan uwanka dan amminka Ubaidillah bin Abbas ya koma rundunar Muawiya ya barka. A nan ne ya ƙara samun yaƙini da waɗannan mutanen tabbas munafucinsu ya bayyana. Waɗannan jasus ɗan leƙen asirin da aka cusa a cikinsu sun yi tasiri, kuma abin haka yake tun jiya har yau ba canji. Ka ce dai wagga al'umma da aka yaƙa yau, inda za a naɗe ta, a naɗe zamani ai ta yi baya baya, wallahi sai ta kake da Imamu Ali alaihi salam. Masu kashin su yau, inda za a naɗe da maki da su da ƙarfinsu na soja da sharrin su, za a yi tariya sai ya kai ka inda Muawiya ɗan Hindu. Wa'yancan sojojin da suka yaƙi Ali a shekara 1400 da wani abu da 300 da wani abu baya, su annan suna yaƙan wa'yannan a yau. Wa'yannan da ake yaƙa a yau, Kwafi ne na waccan al'umma ta Ali alaihi salam da aka yaƙa. Haka abin yake a cikin tarihi, ba zai canza ba. Kada wani ya yaudari kansa. In ka ga wani yau da ake kashi kaman kajin biki, to kwafi ne na runduna ta gaskiya ta Imamu Ali. Masu kisa kwafi ne ta runduna ta gaskiya ta Muawiya. Haka abin yake. To wannan ya sa Imamu Hassan alaihi salamu tilas ya nemi sulhu da Muawiya, domin wannan rundunan da Ali alaihi salamu ya kafa domin ta yaƙi ɓarna yanzu ta kasa. An yaudari wannan runduna, fifiken rundunan ya kare, sun koma neman duniya. To mu koma baya kaɗan, mu kalli waye kafa runduna. Ali alaihi salam ne ya kafa wannan runduna. Amma a lokacin da suka saba ma jagoranci, suka rayu tare da shugaba wanda ba su san manufar shugaban ba, sai suka fada garari. Bari gurbi daga cikinsu sai suka ɓata na gargaru, suka tasirantu da na gargaru, suka roshe su wayannan banzayen, rosassu ne dama, kuma suka roshe na ƙwara, sai ‘yan kaɗan daga ciki. Wannan ya sasar da Imamu Hussein alayhi salam zai yi tafi a Karbala bai wuce samun rakiyar mutum 50 ba. Wannan rundunan wadda a ruwaya wace 6,000 ne, wasu su ce 12,000 ne, wasu su ce 40,000 ne. Wannan rundunan ta zuganye, fifikenta ya kare. Ko da Imamu Hussein alaihi salam ya zo, shi ba sauranta, ta dagargaje, ta roshe, ta narke. Da haka sadda yake magana yana "Hal min nasirin yansuruna", wa'inda suka karɓa ma Imamu Hussein alaihi salam ba su wuce mutum 40 ba. In an haɗa da adadin su ne za su kai mutum 70 na Banu Hashim, za su kai adadin mutum 70 da ‘yan kai. A duk duniyar musulunci, ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, shugaban samarin aljanna, yake kiran yekuwa na a agaza mai, gaba ɗaya ya je Karbala da mutum 70 ne. Duk duniyar musulunci, har Ibn Abbas bai bi shi ba. Ɗan uwansa Muhammad bin Hanafiya bai bi shi ba. Haka zai ƙare shi, shi kaɗai ya kama hanya. Wannan yana ba mu misali akan rundunan da ba za ta iya cin nasara ba ko da jagoranta ya zama annabi ne da Allah ya aiko ko imami ma'asumi. In ta samu kanta da wannan illa, ba za ta ci nasara ba. Da kenan nan lokaci yana zan dakata. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. إن قولي تذكرة، فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. أخوكم في الإسلام إسماعيل غربة يقول: طاب الله أوقاتكم. إلى لقاء جديد يا أحباب رسول الله. Sai ku za mu wasal wannan karatun insha Allah zuwa zama na bakwai insha Allah. Ma.